Assalamu alaikum jama'a masu kallon wanga shiri na barkanmu da saduwa a wagga rana ta yau. Da fatan kuma kowa tashi lafiya, to ina muku kowa fatan alheri. To madalla. Jama'a ga labarai. Jama'a ga labarai masu daɗi, jama'a ga labaran ƙasanmu. Labaran da ya kashi biyu ne. Na farko za mu tattauna bisa abu na arzikin ƙasanmu, na biyu kuma za ni gwada muku halin da maƙiyanmu suka fara shiga. Ba tare da ɓata lokaci ba dai za mu fara. To, jama'a, kasuwar duniya ta rikice jama'a, ana neman abun babu shi sai ƙara kuɗi yake. Uranium, wallahi jama'a, firar da nake muku jiya bourse ma ta ƙarawa, uranium kin ƙasar Nijar ake nema. A kasuwar duniya uranium ya cire tun da aka yi coup d'état le 26 juillet da CNSP suka kama milki. Shugaban ƙasar Nijar Baba Tchiani ya liƙe iyaka kuma ya ce shi kenan uranium kin ba a fidda shi a saida shi. To yanzu firar da nake muku, uranium ya samu wata irin ƙarin kuɗi wanda jamais enregistré. Aka ce fiye da shekara 15 da aka irin wanga abu bisa kasuwar duniya. En début 2023 aka ce kuɗin uranium, livre d'uranium, ça coûte 45 dollars. In kun ji livre, kamar alal misali, kun ga zinariya ana cewa gram haka ko, to shi kuma uranium abin da ake pesant shi kamar abin pesant ne. An iya cewa ban san shine gram kin ko mene, bai kai kilo ba, amma aka ce yanzu livre kin uranium a da, a début 2023, livre d'uranium abin da yake 45 dollars yake. To yanzu a kwana a tashi, tunda aka yi coup d'état jama'a, aka liƙa iyaka, ba banza ba ta fita. Yanzu fidar da nake muku, livre kin uranium égale à 80 dollars le livre. Aka ce c'est un record, uranium bai taɓa kai irin wanga abin. Kasuwa ana neman uranium babu shi. An buga gabas, an buga yamma, ina babu irin namu. Yau kun san jama'a me aka yi? Uranium wanga da kuka gani kala kala ne, ba mu kaɗai ke da uranium ba. Kazakhstan tana da, Russie tana da. To menene bambancin su da namu? Kusan in ga muku bambancin su da namu, kamar zinariya ne. Kun san zinariya hawa hawa ne, akwai 20, 23, 24. 24 carats kin ita ce babba ko? To mu ma haka uranium kin mu shine babba. Ban sani ba ko tana yawa, mu dai garin namu kullun zafi ne, tana yawa ya gasu da kyau da menene. Namun dai shine ake so. Kasuwar duniya shi ake so, to babu shi. Ya ƙara kuɗi, an rasa ina za a yi. Faransa ta haukace, mutane suna ta abin ga. Kun san nasaru can da centrale nucléaire suke aiki, su sun jima da suke abin ga. To yanzu babu, sun haukace. Yanzu kai aka ce in ba hankali ba, d'ici 2024 da in ta kama, kuɗin ya iya kiya 100 dollars le livre fa, kamar gram fa ya kai 100 dollars fa na uranium. Ana nema babu. An je munafika sosiyan tanga da take kwasa shi Orano kinga, ina babu. Yo ina ta gan shi Faransa, ina ta ga uranium, wa ba ta shi? Namu ne take zauwa tana kwasa shekara nawa. Wallahi tunda aka kafa usine kin uranium a ƙasar ga tamu, wallahi mu ba mu taɓa cin shi ba, ba mu taɓa cin shi ba. Ita ke fiddawa ta je can ta saida. In ta saida, mu wai rabon mu percentage kin da muke da, ita za ta saida mana, ta aje kuɗin, ta bugo sefar banza, ta ce kai ku kama. Mu ba mu san abin da. To yanzu wannan abin ya watse, ya watse. France tana cikin wata irin katuwar matsala, babu uranium. Munafikan Allah, Allah ya kama su. Allah ba a zalimin kowa ba ne. Abin takaici, su suka bata ƙasa Arlit wallahi. Kun san me suke? Uranium kin ga an fiddo shi ma, sai su sa a wanke shi, a fidda mai saleté. To wannan wanki da ake mai a koron su ruwa da saleté shine ake ce ma radiation. Da kuke ji ana cewa Arlit ko radiation, ba komai ba ne. Saltan uranium an fidda shi, kun sai an mai wankin farin kamar yayi haske, baya da cuta, an maida shi orano, me ake cewa uranate ko ake ce mishi, an maida shi uranate kin na an sa shi cikin mai me ake cewa bumburutu, an liƙe shi, sai a kai shi, za a kai su can masu baya da cuta. Saltan nan sai a zo a dubda shi cikin, aka yi basan basan can Arlit, wani abu kamar tabki dai haka, aka zuzzub da ruwan nan da saltan. To wannan abin radiation ne, ita ta ɓata gari. Maimakon ta yi abu, kuna cin arzikin banza, maimako ku daidaita a samu kora mai a sa abin nan, ina ga exposure su suke. Dan shi ne Arlit kuna ganin wani yara ana aifo su dai ga su ga kamar su abin ga kin ne, radiation kin ne. To yanzu ya sake kenan. Shine jama'a, yau aka ce muku Niger ta buɗe entreprise, an buɗe, yanzu mu za mu sai da abunmu da kanmu. Mutanen da za su zo wa su yi waso son wanga uranium namu, wallahi ba ƙananan mutane ba ne. Kowa na son shi, kuma wani ikon Allah namun ake so. Tun da kasuwar duniya da masana suka yi nazari, aka ce l'uranium C'est depuis les événements du Niger que le Niger a stoppé l'exploitation de ses ressources par la société multinationale française. Tun da mu aka ce an like ina iska me ake ta Orano kin ga Areva, wadda ta koma Orano mai kwasa uranium kin, tun da aka ce mata shikenan cin banza ya ida, aka ce tun nan aka fara nurowa kuɗin uranium ya fara hawa. Kenan uranium kinmu shine ake so, masana suka ce kamar wanga na Niger kin shine qualité, tunda shi yasa kuɗin uranium ya hau. Kun ji abin da aka yi. Sai labari na biyu. Hey, alhamdulillah. Jama'a, kun san ba a yi sati ba da Baba Sani ya yi signer abrogation, kamar wannan loi ta fasinjoji da ake kwasa ana taya da su Libi, yace yanzu shikenan in ka zo kwaso cika Hilux, cika cika gwara da Hilux, kowa ya riƙe icce a kama hanya a fita, mu ba mu ce ma komi. Tunda Baba Cani yace an ganka ma sai da a ce to Allah kiyaye hanya, ba mu ƙara yarda da wannan doka. Wallahi garin Nasaru yanzu ana can ana tattauna, masana sun rasa ta ina za su bullo mu abin. Za in bar ku kalla, daga baya sai mu dawo sai mu tattauna.
On ne sait pas si le Niger l'a fait exprès, mais il a réussi son coup parce que l'annonce du pouvoir militaire est tombée au moment même où la Commission européenne organisait une grande conférence pour lancer une grande alliance mondiale contre le trafic des migrants. Et c'est d'ailleurs lors de cette conférence que la commissaire européenne Ylva Johansson a avoué qu'elle était extrêmement préoccupée parce que la fin de la loi anti-passeurs au Niger risque bien sûr de pousser de nombreux migrants sur la route vers l'Europe. Le Niger était jusqu'ici un partenaire privilégié, un partenaire clé de l'Union européenne dans le dossier migratoire, mais depuis le coup d'État militaire, l'Union européenne avait rompu les amarres, elle avait arrêté son soutien financier au Niger et du coup, bien sûr, elle a beaucoup moins de moyens de pression. Alors, il faut dire que selon Frontex, plus de 90% des migrants qui arrivent illégalement en Europe sont aidés par des passeurs. Le combat contre les passeurs est donc devenu essentiel, d'autant que la question migratoire risque de s'immiscer de plus en plus dans les élections européennes de l'an prochain et ça risque aussi de favoriser l'extrême droite, comme on l'a vu d'ailleurs lors des élections aux Pays-Bas.
Jama'a, kun ji mi ɗan jaridar ga yace. Yace shi dai wanga al'amari ba a san Niger da gangan ne ta yi shi ko ta yi jira har ai wanga abin ne ta yi shi, amma dai ko menene dai ta samu nasara. Yace lokacin da tan Turai aka yi zama, aka yi taron gauga a ga yadda za a samo ma mafita ga harkar migrant, tun da can gwara sun cika musu gari, tunda mu ina muke taya gwara ne, gwara yan migrant sun cika musu gari. Sun yi wani taron su, aka zamna aka tattauna, to a gani yanzu yadda za a bullo ma al'amari a samu a daidaita. Suka ce kwasam Niger kin da take port, in kun ji mu Niger abin da ake ciranta porte des migrants, kamar mu ƙofa ce ta duk wani wanda yake so je Turai sai ka biyo ta nan ga inda ta bato zaka shiga. To aka ce ana cikin wannan kokowa, yanzu gashi shugaban kasa Baba Cani yayi abin ga suka ce ina yanzu su al'amarin ba san da za su bullo musu ba. Suka ce a da Niger ita ce partenariat fiable menene a lokacin nan da in sun zo suna ganya ana musu komi. To yanzu ina, suka ce matsala ga ta nan yanzu kuma ba ida da waran gaba, kuma ga migrant, kuma ga harkoki sun cire komi ba ya shigowa, banza ta bar shigowa, su ya za su? To jama'a, kun gani ko suna cikin matsala na tsaron ga wanga abin da Baba Cani ya musu, wallahi ciwo suke yi. Da mu suka so mu shiga yoy yoy yoy, to yanzu su suke cikin wayo ni wayo ne, su suke cikin matsala. To jama'a, na zo ƙarshen wanga shiri na, sai an jima mu ji kuma yadda ƙasa ke ciki. Allah sauko mana kwanciyar hankali a buga ƙasa tamu, Allah kare mu da makiya. To sai an jima.